Ni tare da Dr. Abdulrahman Sani Yakub, wanda shike fassara huɗuba da sauran abubuwa da suka shafi shirye-shirye da ake a haramin Makka, wato ɗakin Ka'aba, cikin harshen Hausa, wato shine shugaban sashen Hausa na harami ma za a ce gaba ɗaya. Dr. Abdulrahman, yi mana bayanin ya wannan aiki yake gudana ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko, yanayin aikin mu a huɗuba da ake gabatarwa a haram ana fassara ta zuwa ga yaruka guda 10 cikin manyan harsuna na duniya guda 10. To an ɗauki harshen Hausa a matsayin harshe guda ɗaya tilo daga Afirka wanda ana gabatar da fassarar huduban harami da wannan yare na Hausa. Sannan kuma ba ma fassarar huduban harami ba, kusan duk abubuwan da ake gabatarwa a harami ana fassara shi zuwa wa'annan yarukan. To a cikin wannan yarukan akwai Hausa. Huduban harami ana fassara shi zuwa harshen Hausa, wanda za ka iya samu lokacin da liman yake gabatar da huduba da Larabci. To idan kana da manhaja ta Manaratul Haramain, wanda wayannan manyan wayoyi za ka iya samun wannan manhaja din Manaratul Haramain, ko da English ko da Larabci ka rubuta Manaratul Haramain, za ka ga manhajan launin shi kore, a rubuta Manaratul Haramain. Idan ka shiga za ka iya samun hudubar harshen Hausa da ake gabatarwa a harami. Sa'annan kuma da duk abubuwan da ake gabatarwa a cikin harshen Hausa duk za ka iya samun shi a cikin wannan manhaja din. Sa'annan kuma kamar yadda bayani ya gabata cewa ana gabatar da fassarar huduban harami zuwa ga yaruka guda 10, da gaske akwai Hausa. Hakanan kuma akwai darussa da ake gabatarwa, ake fassara darussan harami cikin harshen Hausa irin fassara ta kai tsaye, musamman darasin Sheikh shugaban limamai gaba ɗaya ko shugaban abubuwan da suka shafi addini gaba ɗaya na harami guda biyu, Makka da Madina, Sheikh Abdulrahman As-Sudais. Ana fassara karatuttukan shi da yake gabatarwa a cikin harshen Hausa. Kuma duk idan kana da wannan manhaja din za ka samu karatun. Hakanan kuma cikin wato link da muke fitarwa idan lokacin yayi, muna yada link din ta hanyar Facebook da kuma status na 'yan uwa haka da sauransu. Duka wa'innan in ka bi za ka samu wa'innan karatuttuka da wa'innan fassarori na huɗuba cikin harshen Hausa.
Malam Abdulrahman, ya kuke yin wannan aiki? Misali kamar huɗubar sallar Juma'a, da yaushe kuke samu har ku yi aikin fassarawa?
Huduban sallar Juma'a, huduba tana zuwa ga ranar Laraba take zuwa mana. To zan ɗauko ta cikin email ɗin da ake turo mun, ni kai tsaye zan ɗauka sai in tura ma wani group na abokan aiki na da muke aiki a haramin a cikin harshen Hausa. To za mu fassara hudubar zuwa harshen Hausa. Sannan kuma ranar Alhamis sai mu haɗa huduban a cikin kundi guda ɗaya. Idan an haɗa hudubar a kundi guda ɗaya, sai mu zauna mu tantance Hausar da za mu gabatar da fassarar. Sa'annan kuma a duba Larabcin, an faɗi abu kaza da Larabci, to ya ka fassara da Hausa, a fassaran ta yi ko ko akwai gyara, ko ko a fassara Hausar da a fassara Larabcin da kaza ya fi da a fassara a kaza. Sa'annan kuma da yake Hausa yare ne ko kuma harshe ne mai faɗi ƙwarai da gaske, akwai lahajoji da yawa a cikin harshen Hausa. Za mu iya cewa akwai lahajar mutanen Kano, akwai lahajar mutanen mu Zazzau, akwai Sokotanci da sauransu. To muna ƙoƙari mu daidaita Hausar ta yadda duk wanda ya saurara ba zai ce ɗan kaza ne, ɗan gari kaza ne ya fassaran huduban harami ba. Za a ji ana yin Hausa ne zarayin kawai ba tare da sanin ina ne shi mai fassaran ya fito ba.
Malam Abdulrahman, faɗa mana menene ya jawo aka ɗau harshen Hausa aka sa shi cikin manyan harsunan duniya da ake amfani da su a harami?
Farko dai ƙididdiga ta su kansu Larabawan ta nuna cewa harshen Hausa ko kuma ƙabilar Hausawa yadda su suke cewa ita ce ƙabila da tafi kowace ƙabila girma a duniya. Haka suka faɗi cewa masu magana da Hausa adadinsu ya fi, wato ya fi duka adadin mutanen da suke magana da sauran yaruka a duniya. Saboda haka su sun ɗauki yaren Hausa wato wani taska da bai kamata a yi sakaci da shi ba.
Saboda haka kuma Hausa sun fahimci cewa in sun ɗauki harshen Hausa wurin yaɗa wato addini da wato saƙon harami, wato kai tsaye saƙon zai isa inda ake son ya isa. Shi yasa suka ɗauki Hausa saboda yalwan yaren da kuma faɗin shi da yawan inda ake magana da yaren a duniya. Suna mahimmantar da yaren kuma suna mahimmantar da fassaran al'amuran da ake gabatarwa a harami cikin yaren Hausa sosai.
Na'am. A nan huɗubar da aka gabatar ta ranar Arfa ta wannan shekara, hijira 1445, kamar mutum nawa ne suka saurare ta da Hausa?
Na'am. Hakika Allah tabaraka ta'ala ya yi ma yaren Hausa ta goma shi. Mun samu wanda suka saurari huɗuban harami cikin harshen Hausa mutum miliyan 45 da dubu ɗari bakwai da ɗoriya wanda suka saurari huɗuban harami a huɗuban Arafa da cikin harshen Hausa.
A ƙarshe, Malam Abdulrahman, ya kuke aiki, abokan aikinka su nawa ne, kuma ya hulɗar ku ta yau da kullum, wato ma'ana duk in kun fito dai wannan aikin shine aikin ku kawai?
Na'am. To aiki, muna zuwa aiki wato kwana 6 a sati, muna da hutun kwana ɗaya kawai, shine ranar Asabar. Tun daga Lahadi muke zuwa aiki har zuwa ranar Juma'a. Kuma aikinmu yana farawa ƙarfe 8 ne zuwa ƙarfe 2:30 a kullum. Sa'an nan kuma kamar yadda ka tambaya, a ofis muna da a kowane yare akwai ma'aikata guda huɗu da shugabansu. Ma'aikata uku tare da shugabansu, mutum huɗu kenan. Sa'an nan kuma a farfajiyar harami kuma kowane yare shi ma yana da ma'aikata guda huɗu, wanda duka in aka kai aka kawo duka suna komawa ne zuwa ga ma'aikatan ofis. Su ma kamar wani sashi ne na ma'aikatan sashen Hausa, amma su a farfajiyar harami suke, kuma su aikinsu ba wai fassara huɗu ba da fassara abubuwan da ake harami ba. Aikinsu shine fassara al'umma Hausawa wanda ba su iya Larabci ba, kuma suna neman a nusashe su wani abu ko a kai su wani ko a yi musu bayanin wani abu, duka akwai wanda zai musu wannan bayanin cikin harshen Hausa.
Wato a taƙaice dai Bahaushe mutum ne mai daraja a nan Makka.
Gaskiya Bahaushe mutum ne mai daraja a Makka, mutum ne mai daraja a harami, kuma za ka ga Larabawan suna ƙoƙarin su yi maka Hausa, musamman in sun ganka da irin shiganmu ta Hausawa, za ga suna ƙoƙarin su yi maka Hausa. Hatta a cikin gari ma in ka duba ka je shaguna da ake siye da siyarwa, za ka ga mai shagon, za ku iya ciniki da mai shago cikin harshen Hausa ba tare da shi ya iya yaren sosai ba, amma dai ciniki ya san kuɗi, ya san ya ce maka riyal 10, riyal 40, riyal 50, riyal 100, riyal 200, duka ya iya. Zai iya siye da siyarwa cikin harshen Hausa ba tare da ya buƙaci wani yare ba.
Malam Abdulrahman, Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbal alamin.
Ya ƙara ɗaukaka harshen Hausa a haramin Makka.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Amma abun ya isa haramin Madina ne?
Tabbas ya isa har haramin Madina. Muna da ma'aikata a haramin Madina sosai, su ma suna gabatar da irin aikace-aikacen da muke gabatarwa a nan haramin Makka.
Alhamdulillah, masha Allah. Shukran, barakallahu fikum.
Amin. Jazakallahu khairan.